Ya Zahra, ya Zahra, ya Zahra.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. اللهم صل على فاطمة الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها عدد ما أحاط به علمك، صلاة تعرفنا بها إياها. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farkon fari ina ƙara taya mu juyayi da alhini na tunawa da wannan munasaba da sake zagayowarta a irin wannan lokaci, munasabar tunawa da shahadar Sayyida Fadima salamullahi alaiha, wacce wannan ita ce ruwaya ta uku wacce kuma tafi ƙarfi daga cikin ruwayoyin shahadarta, wacce take cewa Sayyida Fadima ta ƙara ainihin kwana 95 bayan mahaifinta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan manzan Allah ya yi shahada 28 ga watan Safar, a Sayyida Fadima gini akan wannan ruwayar ta yi shahada a ranar 3 ga watan Jumada Thani shekara ta 11 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duba da wannan munasabar ne wannan ainihin jerin mahadarori ko 'yan zaman maki da zamu yi a dangane da abin da ya shafi gwagwarmayarta da juyin juya halin a Sayyida Fadima da rayuwarta da yadda ta kasance da ita bayan mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman ma ga nukuɗan nan mai muhimmanci ta dalili da sanadin shahada Sayyida Fadima salamullahi alaiha. Wanda wannan bahasi ne, hadafin wannan bahasi ko wannan karatuttuka da zami shine na farko at-ta'arruf, wato musan as-sayyida Fadima salamullahi alaiha wace ce as-sayyida Fadima, sannan musan me ya faru da ita bayan mahaifinta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wasu tambayoyi ne suke tura mu ga mu tambaya haka, kamar misali ina kabarin Sayyida Fadima wanda ba a san shi ba har yanzu, me yasa aka binne Sayyida Fadima da daddare? Sannan kuma mu san menene wato ainihin masirinmu, wato meye makomanmu, a ina muke, daga ina muka fara. Domin wannan ƙadiyya ce ba iya ƙadiyya ba ce ta tarihi kawai. Tarihi ya ambata abubuwa sun faru, Sayyida Fadima ta nemi gadonta, an hana ta da sauran waɗannan abubuwan har ya kai ga shahadarta. A'a, muna buƙatar mu san cewa wannan abin yana da alaƙa da aƙidanmu, yana da alaƙa da aikinmu, yana da alaƙa da ainihin rayuwar da muke ciki da kuma makomanmu. To da haka su kuma duk wanda suke masu hankali, al'uqala bima hum uqala, suna ɗaukar wato ainihin darasi da izina daga abubuwan da suka faru a baya na tarihi. Duk wanda bai san jiyansa ba to ba zai iya sanin yau ɗinsa ba, ballantana gobensa ko kuma ya san makomarsa. Da haka wannan ƙadiyya tana da alaƙa da ainihin wato makomarmu da aƙidanmu da kuma mu san haƙiƙanin addininmu, daga ina muka taso kuma a ina muke. Ba wai hadafinmu ba ne ko zagi ko cin mutuncin wani ko magana mara kyau akan wani, kwata-kwata ba wannan ba ne ba. Hadafinmu shine mu san gaskiya, mu san me ya faru da Sayyida Fadima salamullahi alaiha. Shin da gaske ne da ake cewa abubuwa sun faru marasa daɗi har da wa'yansu suke musu wannan abin sun faru ko ba su faru ba? Musamman ma yadda za mu dogara da littattafai wanda ba shi ba ne suka rawaito ko suka kawo waɗannan abubuwan da suka faru. Ahlus sunna wal jama'a ne waɗanda suka saba da shi'a a aƙida da sauran mabani. Don haka waɗannan su za mu kawo waɗannan dalilai daga cikin littattafansu, ba wai za mu dogara wani da abin da aka rawaito daga cikin littattafan shi'a. To amma da farko kafin mu shiga kan wannan ainihin tambayoyi mu amsa su, mu san haƙiƙanin abin da ya faru, har mu kai ga ainihin amsa wasu shubuhoyi da kuma ɗarhin wasu tambayoyi mu ba da amsa a kansu, muna buƙatar da farko tashin fari ma mu san wai ita Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha wace ce a Sayyida Fadima. Idan muka koma ɗaya daga cikin littattafai mafiya inganci bayan Alƙur'ani a wajen Ahlus sunna wal jama'a shine Sahihul Bukhari. A cikin littafin Kitabu Fada'il Sahaba, Babu manaqibi qarabati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa manqabati Fatimata bintan Nabi sallallahu alaihi wa alihi, zamu ga ya koro ruwaya da isnadi yana cewa qala anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ya faɗa, Fatimatu, ita Fatima, bab'atun minni faman aghdabaha aghdabani. Wato Fatima wata yanki ne, wata tsoka ce daga gare ni, ni Muhammadu, duk wanda ya fusata Fatima haƙiƙa ya fusata ni. Wato fushin Fatima fushin manzon Allah ne, fushin manzon Allah kuwa fushin Allah ne. Haka ne idan muka koma cikin littafi da yake bin sa a itibari da inganci a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a, wato Sahihu Muslim, idan muka duba kitabu Fada'il Sahaba, shi ma babu fada'ili Fatimata bintin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu ga ya koro irin wannan isnadi dai, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama innama Fatimatu bab'atun minni yu'dhini ma adhaha. Innama, kamar yadda malaman larabci suke cewa daga cikin ada ce ta hasir, kadai dai Fatima, ita Fatima bada'atun minni, wato wata tsoka ce daga gare ni, yu'dhini ma adhaha, duk abin da ma adhaha ya cutar da Sayyida Fatima, in ji manzo Allah, yu'dhini, to ni ma Muhammad ya cutar da ni. Hakanan a cikin wani hadisi mai tsayi a cikin shi Sahihul Bukhari, wanda Muslim ma ya kawo wannan hadisi din da sauransu, manzo Allah yana faɗa akan haƙƙin Sayyida Fatima, yana cewa amma tardina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin aw sayyidata nisa'i hadhihi al-umma, fa dhahiktu dhahaki alladhi ra'ayt. Manzo Allah yana cewa Sayyida Fatima, shin ba za ki yadda ki kasance ke ce wato sayyidatu nisa'il mu'minin, ke ce shugabar muminai, ma shugabar muminai a cikin, ko kuma aw sayyidatu nisa'i hadhihi al-umma, ko kuma ki kasance ke ce shugabar matan wannan al'umma tawa baki ɗaya. Idan muka koma cikin littafin Al-Mustadraku na Al-Hakimun Nisaburi a cikin littafin Kitabu Ma'rifatis Sahaba a lambar ruwaya ta 4756, za mu ga ya koro ruwaya yana cewa an Aisha, daga Aisha ‘yar Abubakar, yake cewa annaha kanat idza dhakarat Fatimata bintan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qalat. Aisha take cewa ta kasance idan ta ambaci Fatima ‘yar manzan Allah, qalat, sai ta ce ma ra'aitu ahadan kana asdaqa lahjatan minha illa an yakuna alladhi waladaha. Cewa ma ra'aitu ahadan, ni Aisha ban ga wani mutum ba, kana asdaqa lahjatan, da ya kasance mafi gaskiyar zance, minha, fiye da Sayyida Fatima, babu wanda mutum da ya kai ta gaskiyar zance, illa an yakuna allazi waladaha, sai dai in wanda ya haife ta, wato shi kadai ya fita, amma banda mahaifinta babu wanda ya fita gaskiyar zance. A ta'aliki yake cewa Alhakim yake cewa hadha hadithun sahihun ala sharɗi Muslim walam yakhrija. Yake cewa wannan hadisi ne a bisa sharaɗin Muslim, amma Muslim bai fitar da wannan lafazi ba, da haka hadisi ne ingantacce. Mu ƙara da wani matsayi da daraja daga cikin matsayin Sayyida Fadima salamullahi alaiha. Al'alusi, Shihabuddin Al'alusi, sananne ne, kuma yana da wani tafsiri, Tafsiru Ruhul Ma'ani, shahararren tafsiri ne. Alusi Ahlus Sunna wal Jama'a ne, in ka so ka ce ma basalafe ne wani nau'i. Me yake faɗa a cikin wannan shahararren tafsiri a cikin ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa ɗahharaki wasdafaki ala nisa'il alamin, kamar yadda ya zo a suratu Ali Imran. Alusi a ƙarƙashin wannan aya idan muka koma za mu ga yana cewa wallazi amilu ilai, yana magana akan fifikon Sayyida Fadima da sauran matan Annabi, musamman Aisha binta Abi Bakar. Yake cewa wallazi amilu ilai, ni Alusi abinda nake karkata zuwa gare shi, ra'ayin wato da nake karkata zuwa gare shi, anna Fadima batula, Afdalu nisa'il mutaqaddimati wal mutaakhirati min haythu innaha bad'atu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa min haythiyatin ukhra aidan. Yake cewa ra'ayin da nake karkata cewa Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta fi duk matan da suka gabace ta, almutaqaddimati wal mutaakhirat, da kuma wanda za su zo bayan ta, duk ta fi su. Ta yaya? Yake cewa min haifu, ta yadda ta kasance inna bad'atu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita tsoka ce ta jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa ba ma iya wannan ba ne dalili na, bal bari ma dai wa min haifiyatin ukharin aidan, da wasu fuskoki da dalilai da yawa ya ta kawo su, har inda yake cewa wal ilmihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annaha la tabqa ba'dahu zamanan mu'taddan bihi, cewa sai da Fadima ba za ta wanzu wani zamani da za a iya ɗan lissafa shi, wato ba tsayin rayuwa za ta yi bayansa ba. Yumkinu akhdhu ad-din min da za a iya cewa wannan lokacin da za ta rayu za a karɓi addini daga wajenta. Fihi, a cikin wannan lokacin. Lam yaqul fiha zalika, shi sa bai faɗa ba, yake cewa ku karɓi rabin addinin ku daga ainihin Fadima. Yake cewa walau alima, wallahi da manzon Allah ya san cewa sai da Fadima za ta yi tsawon rayuwa a bayansa, la rubbama qala, da wataƙila kun san manzon Allah me zai ce? Khudhu kulla dinakum an zahra, ba wai rabin addinin ku ba, khudhu, ku karɓi, kulla dinakum, dukkan addinin ku, an zahra'i, daga Fadima Zahra yata. Ba wai a haƙƙin Aisha da suka rawaito cewa manzo Allah ya ce ku karɓi rabin addinin ku daga Humaira, khudhu nisfa dinakum, nisfa dinikum min hadhihi al-Humaira, ku karɓi rabin addinin ku daga wato ainihin Aisha. To Alusi me yake cewa? Yake cewa da manzo Allah ya san sai da Fadima za ta rayu ta tsayin rai a bayansa, da manzo Allah me zai ce? Khudhu kulla dinakum an zahara, ita Fadima gaba ɗaya ma addinin naku ku karɓa daga wajenta. Wannan abin da Alusi ya faɗa game da Sayyida Fadima salamullahi alaiha kenan. A cikin tafsiru Tabari, shahararren tafsiri ne, a ƙarƙashin ayatul tathhir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, kamar yadda yake a suratul Ahzab aya ta 33. Shi ma ya saƙo hadisi. A cikin wannan hadisin ya kawo ruwaya game da Sayyida Fadima salamullahi alaiha da bayanin girman matsayin gidan Sayyida Fadima salamullahi alaiha. A cikin wannan ruwaya yake cewa wa an ibni ainihin yake cewa wa an ibni Abbasin ko an Abil Hamra, daga Abul Hamra ƙala, yake cewa shi Abul Hamra ɗin, rabattul madinata sab'ata ashhurin ala ahdin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ainihin na zauna a garin Madina tsawon watanni 7 a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana raye. Ƙala, yake cewa ra'aytu nabiyya, na ga manzon Allah da ido na, idza dala alfajru, idan alfajr ya keto, ja ila babi Ali wa Fadimata, sai manzon Allah ya fara zuwa ƙofar gidan na Fadima, ƙofar gidan Imam Ali alaihi salam. Faqala, sai manzon Allah ya ce as-salat as-salat, wato yana tashin su lokacin sallah yayi. Sannan ya kawo wannan ayata inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Manzo Allah yakan girmama wannan gidan, yana neman izini in zai shige shi tsawon watanni 7. Akwai ruwayoyi da yawa da suke bayanin girma da matsayi na Sayyida Fadima salamullahi alaiha, da kuma akwai ruwa da manzo Allah yake cewa inni tarikum fikum ma in tamassaktum bih lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. Na ban muku wasu nauyaya da in kuka yi riko da shi ba za ku bata ba a bayana, littafin Allah da iyalan gidana. A lafazin Muslim manzo Allah ya ringa cewa udhakkirukumullah ahla baiti fikum, ina ainihin tuna muku Allah, ina gama ku da Allah. A wata lafazin cewa ku kula min da iyalan gidana, Allah Allah fi ahli baiti. Manzo Allah wasiyar da ya a kula masa da iyalan gidansa. Wata ruwaya manzo Allah yake cewa misalin iyalan gidana Kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Duk wanda ya hau wannan jirgi ya tsira, wanda bai hau ba ya halaka. Wato ita duniyar nan gaba ɗayanta kamar teku ne, kamar ruwan dufana ne. Akwai jirgi guda ɗaya da zai fitar da kai daga cikin halaka. Wannan jirgin wanne ne? Shine iyalan gidan manzan Allah, wajen Sayyida Fadima ita ce babar sharifai 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da a'imma da manzan Allah ya wasiya da ai riko da su su 12. Wannan gida mai albarka da manzan Allah yake tsawon ya shafa tsawon lokaci da manzan Allah yake neman izini in zai shige shi, wanda har tambari Allah ya wannan gida a cikin faɗin Allah subhanahu wataala, fi buyutin adina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Wannan ayar lokacin da ta sauka, Ibn Abbasin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa kuntu fi masjidi Rasulullah, na kasance ina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa qad qara al qari. A wannan lokaci wannan ainihin wani makaranci ya karanta wannan aya ta fi buyutin adina Allah. Lokacin da ya karanta wannan aya, faƙultu, sai Ibn Abbas ya ce sai na tambayi manzo Allah, zai ji tafsirin wannan aya, ya Rasulullah, mal biyut, ya annabin Allah, wannan wani gidaje ne da Allah ya yi izini, ya yi umarni da ambace sa a ciki, a ambaci sunansa, a yi tasbihi safe da maraice, waɗannan wani gidaje ne ya Rasulullah? Faƙala, sai manzo Allah ya ce masa biyutil anbiya, ai waɗannan gidajen su ne gidajen annabawa. Wa amma biyadihi ila manzili Fatimata alaiha salam, sai manzo Allah lokacin da yake faɗa ka ya nuni zuwa ga gidan Sayyida Fatima. A wani lafazin wata ruwa yake cewa wannan gidan yana daga cikin su. Kuma dama mun san ƙofar gidan Imam Ali da Sayyida Fatima shi yana cikin masallaci ne. Duk kowa an ce ya rufe kofofinsa sai babu Ali, sai ƙofar gidan Imam Ali alaihi salam. To shi a cikin masallaci yake. Wannan gida mai girma da daraja, wannan matsayi da Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta samu, ba a haka kawai ta samu wannan matsayi ba. Babu wanda zai samu wannan matsayi sai wanda ya kai kololuwa wajen kusanci da Allah. To wannan gidan da ake magana, me ya faru da shi, me ya same shi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Yanzu ne za mu koma asalin wato maudu'i na biyu, wato gwagwarmaya da irin juyin juya hali da halin da Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta shiga a bayan mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka koma cikin littafin Asahhul Kutub na Ahlus Sunna wal Jama'a, Sahihul Bukhari, a cikin Kitabul Maghazi, a lambar ruwaya ta 3998, ya koro isnadi yake cewa an Urwata an Aisha, daga Urwa daga Aisha, anna Fadima ta Aisha ta ce haƙiƙa Fadima alaiha salam bintan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, arsalat, Sayyida Fadima bayan wafatin manzon Allah da shahadarsa da abubuwan da suka faru na dambarwa na abubuwa kala-kala da suka faru. To bayan abin da ya faru a Sayyida Fadima arsalat ila Abi Bakr, sai ta aikawa Abubakar, tas'aluhu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana tambayarsa gado nata da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ban mata. Yan manzo Allah ce ta ce ya mutun gado na mimma afa Allahu alaihi, na daga abin da Allah ya sanya manzon Allah shi ya bashi na daga ganima bil Madina, a garin Madina, wa Fadak, da kuma Fadak wata gona ce ko wata alƙarya ce babba da take kunshe da ainihin lambuka da ainihin gonaki na dabino da sauransu, gona ce babba. Wa ma baqiya min khumsi Khaybar, daga abin da ya kuna daga khumsin Khaybar bayan an buɗe Khaybar a shekara ta 7. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce da Sayyida Fatima, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana, la nurathu ma tarakna sadaqa, mu annabawa ba a gada mu duk abin da muka bari sadaka, wato ba a gadan annabawa. Inna ma ya'kulu alu Muhammadin fi hadha al-mal, iyalan gidan manzo Allah su kaɗai dai suna ci a cikin wannan ainihin dukiya. Wa inni, ni ɗin nan Abubakar, wallah na rantse da Allah, La ughayyiru shay'an min sadaqati rasulillahi an haliha allati kana alaiha fi ahadi rasulillahi alaihi salam, cewa ba zan canza wani abu daga halin wannan sadaka ba, ba zan canza halinta ba kamar yadda ta kasance a halin manzon Allah. Wala amilanna fiha bima amila bihi rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Ni nake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su suna rubuta sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kuma zan yi aiki da abin da manzon Allah ya aiki da shi. Fa aba Abu Bakrin an yadfa'a ila Fadimata minha shay'an, sai Abubakar ya ƙi ya ba su Fadima, sai da Fadima wani abu daga cikin wannan abubuwan da ta lissafa masa, haƙƙinta da gadanta. Fawajadat Fadimatu ala Abi Bakrin fi dhalik, sai da Fadima ta yi fushi da Abubakar. Fahajarathu falam tukallimuhu hatta tuwfiyat, sai ta yi ƙaurace masa, bata ƙara masa magana ba har ta yi wafati. Wa ashat ba'da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 6 ashhur, kuma ta rayu bayan manzo Allah wata 6 ne. Falamma tuwfiyat, yayin da Sayyida Fatima ta yi wafati, dafanaha zawjuha Aliyun laylan, sai mijinta Ali ya binne ta da daddare. Walam yu'zan biha Aba Bakrin wa salla alaiha, bai yi imarni ga Abubakar da Umar da wasu da yawa daga sahabbai da su zo ainihin jana'izar ta ba, sai mata sallah da daddare. Nan a dunkule ne, ba wai an ka tafasil din abin da suka faru ba ne. Ai ba kawai aka da sai da Fatima ta nemi gadon ta ba ta ba, akwai tattaunawa, akwai hudubobi na sai da Fatima da ihtijajat da ta je masallaci da abubuwa wanda duk za mu kawo su. Amma Bukhari Bukhari ne a halinsa, ya saba abubuwa wanda wannan ita ma wata matsala ce daban. Amma a cikin Sahihu Tirmidhi shi lafazin ya ce anna Fadima, ta cewa sai da Fadima ja'at Ababakar wa Umar, ta zo wajen Abubakar da Umar. Shi kuma Bukhari ya ce Ababakar. Tas'alu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tana tambaye su gadanta da ta gada a wajen manzo Allah. Faqala, sai suka ce da ita, sami'ina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqul, ai mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana faɗa, yana cewa inni la uwarrithu, wato baya gadawa, baya gadan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qalat, sai ta ce musu, wallah, ta rantse da Allah, la ukallimukuma abadan. Ma'ana ta yi fushi da su, shi kuma bai ce ta yi fushi ba, sai ya canza, ta ce ba zan ƙara kula ku ba har abada. Famatat, har ta rasu, walam tukallimhuma, ba ta ƙara musu magana ba. Wanda wannan ruwaya, kamar yadda Albani ya ce, hadisi ne wanda yake sahihi ingantacce. Idan mutum ya koma Sahihu Sunan Tirmidhi zai gani a lamba ta 16. Wannan Muslim ma ya kawo waɗannan ruwayoyi da ainihin lafuzansa. Wannan shine mataki na farko, cewa sai da Fadima ta nemi gadonta, an ce mata ba a gadon annaba. Manzon Allah ya faɗa mata, ita bata san manzon Allah ya faɗa ba, tana yarsa kuma gadon yana da alaƙa da ita, amma bata san cewa ba a gadon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alal aqall kun ce ainihin ba a gadon annaba, sun rawaito hadisi cewa ba a gadon annaba, amma ƴaƴan ana gadon su ilimi. Kuma sai da Fadima ita ta gaji ilimin manzon Allah, to ta aka a cikin ilimin annabin da ta gada bata san cewa ba a gadon annabawa ba? Manzon Allah ba aka bata san manzon Allah ya faɗi wannan magana ba. Ai kamata ya za a manzon Allah, tunda ya san ita take da alaka da abin a hankalce, ai ita ya kamata ta fara sani ma, ita da take yarsa, kuma ita gadon nan ya shafa, ita ya san zai bata. To ai ita ya kamata ma tafi kowa sanin cewa ba a gadon annaba. Ko ba ku yarda da magana ta na cewa ta kawo musu dalilai da ayoyi daga cikin Alkur'ani, Annabi Sulaiman ya gaji Annabi Dawud, yusikumullah, ayoyi da yawa na Alkur'ani ta kawo, amma duk da ƙarshe da ta ihtijaji wannan duk bai fa'idantar ba, aka ƙi karɓar magana ta. Me yasa ba za a karɓi magana ta? Kafin kaɗan mun karanta ruwaya cewa babu wanda ya kai ta gaskiya a wannan al'umma in ba mahaifinta manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ya kamata a karɓi magana ta. To wannan shi ma wani bahasi ne mai zaman kansa. A dunkule kenan ba a karɓi magana ta ba, har shaidu ta kawo, aka ce wannan mijinki ne, wannan mace ce Ummu Aiman, mijinki kuma ba za a karɓi shaidar sa, mijinki ne saboda shi ma ai maslahar sa ce, in kin karɓi gadon shi ma yana ciki da shi za a ci. Aka ce a ina, ba zai yiwu ba. Ta kawo shaidu, amma duk bai yiwu ba.
Shi sa ta yi fushi, kuma mun faɗa fushin Sayyida Fadima fushin wane ne? Fushin manzon Allah ne. Fushin manzon Allah fushin Allah ne. Cutar da Sayyida Fadima cutar da manzon Allah ne. Cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cutar da Allah ne. Ayar Alqur'ani kuma ta zo ta ce duk wanda ya cutar da Allah da manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya la'ance shi a gidan duniya da lahira, kuma Allah ya tanadar masa azaba mai muni. To wannan hadisi idan a cikin Sahihu Muslim da ya kawo wannan hadisi, akwai sharhin Sahihu Muslim na wani da suke ce masa a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, wani babban malamin su ne da suke ji da shi. Wasu ma suna mai kirari a zamanin nan ai babu kamarsa. Akwai ta'aliki da yawa littafin Sahihu Muslim da ya zo ƙasa, idan mutum ya koma a ƙasan ta'alikin da yawa wannan littafi na Sahihu Muslim a juz'i na 9 shafi na 78, Al-Uthaymin shahararre ne a cikinsu, kai tsaye mai lamba a ƙasa wannan hadisin na fushin da Sayyida Fadima ta yi akan an hana ta haƙƙinta. Me ya ce? Allahumma afu anha, wai Allah kai mata afuwa irin ta aikata wani abu, wa illa yake cewa in ba haka ba, in Allah bai mata afuwa ba, fa inna Aba Bakrin radiyallahu anhu, kamar yadda ya faɗa yake cewa haƙiƙa Abubakar mastanada ila ra'ayin, ba wai ya dogara da ra'ayinsa ba ne ba, wa inna mastanada ila nassin, ai Abubakar ya dogara da nassi ne, ba wai ra'ayinsa ba ne yasa ya ki ba wa Sayyida Fadima. Wa kana alaiha, to ai abin da ya kamata, abin da yake kanta, an taqbala qawlan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko alaihi salatu wassalam, wai abin da ya kamata da Sayyida Fadima wai ta karɓi zancen mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ta ki karɓa ba. Yana nufin Sayyida Fadima ta bijire wa zancen mahaifinta. Wani zance ne? Shine la nurathu ma tarakna sadaqatun ko sadaqatan, wato ba a gada mu da abin da muka bari sadaka ne su annabawa. Sai da Fadima wai me yasa bata karɓi wannan magana ba? Yake cewa ai abin da ya kamata ma ta karɓi wannan magana ta mahaifinta. Babbar musibar abin da Uthaymin ya faɗa a nan, wannan wanda bala'i ne, wannan taɓa janabi ne da cin mutunci ne ga halar Sayyida Fadima salamullahi alaiha. Me ya faɗa? Sai yake cewa walakin, wai sai dai indal mukhasamati la yabqa lil insani aqlun yudriku bihi ma yaqul aw ma yaf'alu aw ma yatasarrafu fihi. Wai sai yake cewa amma walakin, sai dai cewa indal mukhasamati, yayin da ake jayayya ko faɗa, la yabqa lil insani aqlun, wai mutum baya wanzuwa ya zama yana da sauran hankali, wai mutum yana fita daga hankalinsa ne. Sai da Fadima fa yake ga wannan magana, wai yayin da mutum yana jayayya ai rasa hankalinsa yake yi. Hankalin wani hankali? Yudriku ma yaqul, har da zai ma san me yake faɗa. Wai yana astaghfirullah. Sai da Fadima ake faɗa wannan magana, kuma wanda ake ganin ba kamar sa. Aw ma yaf'al, ko ma mutum ya fita daga hankalinsa, ya rasa ma hankalinsa, ya dinga yin wasu abubuwa, ya dinga faɗa abin da ba bai ma san me yake faɗa ba, ko bai ma san me yake aikata ba, aw ya tasarrufi ko tasarrufi da yake bai ma san me yake ba, wato ya haukace ya fita daga hankalinsa. Sai da Fatima yake faɗa wannan magana, wai ita ma haka ta yi, an faɗa mata mahaifinta ya ce ba a ba da ba a gadon annaba, wai ita ma haka halin sai da Fatima yake faɗa. Subhanallah. Fa nas'alullaha an ya'fuwa anha, wa yana neman suna roƙon Allah ya wasai da Fatima afwa akan wannan halin, wannan abin da ta yi. An hijratiha khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda ƙauracewa khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata afuwa akan wannan ainihin ƙauracewa khalifan manzon Allah da ta yi. Idan mutum ya koma ta'aliqin Sahihu Muslim na ainihin Muhammad bin Salih al-Uthaymin, wanda mu'assasati Sheikh Muhammad Salih bin Salih al-Uthaymin al-Khairiyya ta buga a juz'i na 9 shafi na 78, zai ga wannan magana da yake faɗa Sayyida Fatima salamullahi alaiha waɗannan maganganu. Sayyida Zahra yake faɗa wannan magana, tsokar manzon Allah, wacce da ta rayu bayan manzon Allah, Alusi yake cewa da manzon Allah zai ce ku karɓi dukkan addinin ku daga gare ta. Ita ake faɗa wannan maganganu saboda ta nemi haƙƙinta. Subhanallah.
Wai kuma musulmi ne, malami wanda ake ji da shi, ana ganin waɗannan su ne na Allah ma, shi yake faɗa Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha wannan magana. Duk da dama ai ya bi magabatansa ne su Ibn Taymiyyah a cikin Minhajul Biɗa nashi. Ibn Taymiyyah me bai faɗa ba akan wannan mas'ala, yayin da yake yi wa Ibn al-Mutahhar raddi, har cewa yake Sayyida Fatima kwaɗayi ne, ba wai dan duniya ne ta je ta nemi haƙƙinta, da sauran maganganu marasa kyau munana ya ringa faɗa a haƙƙin Sayyida Fatima. Ai fushin da ta ma ba abin yabo bane. Ibn Taymiyyah yake faɗa waɗannan maganganu. To shi ma ga ainihin ɗaya daga cikin 'yan makarantarsu wanda suke kan addininsu, wato Muhammad bin Salih al-Uthaymin, yana faɗa Sayyida Fatima cewa wai dama ai abin da yasa ta yi fushi, ai in mutum yayin jayayya yakan rasa hankalinsa ma, ya rasa ma me yake faɗa, me yake aikatawa. Subhanallah. Ku kuka faɗa ba a gadon annaba. In mun ɗauka ba a gadon annabawa, ai kun ce ai Sayyida Fatima ta gaji ilimin manzan Allah. Ana gadon annabawa a ilmi, kuma Sayyida Fatima babu shakka ta gaji ilimin manzan Allah da shaidar ku. To ta ta jahilci cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi wannan magana? Kamar yadda kuka za'a na ga wani malami kirikiri ya fito yana faɗa, yana cewa ba zan ma iya faɗa abin da ya faɗa ba, wannan kalma ya faɗa ta jahilci. Ta ya ake Sayyida Fatima ba ta san wannan ba bayan ta gaji ilimin manzon Allah? A cikin ilimin manzon Allah ai wannan hadisin yake. Ya kamata a ce sai ku tambayi kanku wannan tambayar. To wannan kenan. Na farko kenan, Sayyida Fatima ta nemi gadonta, an hana ta. Iya hana ta gadonta aka yi kawai da ƙin karɓar maganarta tare da gaskiyarta da kasancewa babu kamata al'umma manzon Allah a gaskiya, iya wannan aka yi mata ko akwai abin da ya faru? Akwai abubuwan da suka faru da yawa wanda za mu ji su ɗaya bayan ɗaya daga cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Daga cikin waɗanda suka kawo wato wannan ainihin abin da ya faru bayan nan da hana a Sayyida Fatima gadon nata, akwai ainihin Ibn Abi Shaiba, Abubakar ibn Abi Shaiba, shahararren malamin Ahlus Sunna wal Jama'a ne, ya gabaci Bukhari da Muslim, yana cikin mashayikh nasu. A cikin littafinsa Al-Musannaf, shahararren littafi ne, a juzi'i na 8 shafi na 572, ya koro isnadi wanda wannan ruwaya ce lafiyayya, ba wanda isa ya musa mana wannan ruwaya, saboda mazajen ruwayan mazajen Bukhari da Muslim ne ba tare da jayayya ba. Da haka ruwaya ce ingantacciya sahihiya. Amma bina su ba wanda zai ce ai ruwaya ce mai rauni yan Shi'a suka kawo. Kuma a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, a cikin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, me yake cewa? Yake cewa haddathana Muhammad ibn Bishr na Ubaidullah Ibn Umar haddathana Zaid ibn Aslam an abihi Aslam, wato daga Aslam, annahu Aslam yake cewa hina buyi ali Abi Bakrin ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da aka yi wa Abubakar mubaya'a bayan manzon Allah, kana Aliyun da Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa Zubair da kuma Zubair bin al-Awwam, yadkhulani ala Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna shiga suna zuwa ainihin wajen Saida Fadima, gidan Saida Fadima, wato kamar shine gidan jagorar juyin juya hali wanda ba su yarda da wannan khalifancin ba, ba sa tare da wannan khalifancin. To me ya faru? Fayushawirunaha wa yartaji'una fi amrihim, suna koma zuwa ga wajen Saida Fadima suna neman shawararta a cikin al'amuransu. Falamma balagha dhalika Umar bin al-Khattab, yayin da Umar dan Khattab ya ji labarin haka, kharaja, sai ya fito, hatta dakhala ala Fatima faqal, sai ya tafi wajen Saida Fadima ya ce da ita, ya binta Rasulullah, ya ke ‘yar manzon Allah, wallah, Umar yake faɗa Saida Fadima, na rantse da Allah, wallah ma min ahdin ahabbu ilaina min abiki, babu wanda muke so fiye da mahaifinki. Wa ma min ahadin ahabbu ilaina ba'da abiki minki, kuma a bayan mahaifinki babu wani wanda muke so fiye da ki. Wa aimullah, na rantse da Allah, Umar ya faɗa Saida Fadima, ma za ka bi mani'i In istama'a ha'ula'in nafaru indak. To sanda nace ina miki mahaifinki, sanda nake miki, yake cewa wannan ba zai hana ni ba idan waɗannan mutane da Ali da jama'arsa da suke zuwa gidanki suka ƙara zuwa, to wannan ba zai hana ni ba an amira bihim, in yi umarni da yarana an yuhraqa alaihimul bait, da a ƙona wannan gidan naki, a sa mai wuta, ba ruwana ne. Kake ji na ce ina son mahaifinki Fadima, kake ji na ce ina son ki, to wallahi suka Ali ya ƙara zuwa da shi da jama'arsa cikin gidanki, sai na sa wuta a gidanki. Qala, sai ya ce falamma kharaja Umar, yayin da Umar ya fita, ja'uha, sai da Fadima ta zo, faqalat, sai suka zo wajen sai da Fadima su Imam Ali alayhi salam da jama'arsa, faqalat, sai da Fadima ta ce ta'lamuna anna Umar qad ja'ani, ko kun san cewa Umar ya zo min? Wa qad halafa billah, kuma ya rantse da Allah, la in uttum, idan kusa ka sake dawowa, la yahruqanna alaikum albaita, zai sa muku wuta a cikin wannan gida. Wa aimullah, na rantse da Allah, la yamdiyanna lima halafa alaihi, zai aikata abin da ya rantse a kansa. Fansarafu rashidin, sai suka biya suka tafi, ko ta ce su koma. Farau ra'ayakum wala tarji'u ilai, ku je ku nemi ku tattauna akan ra'ayoyinku, ku ga ra'ayoyinku, kar ku sake dawo min. Fansarafu anha, wai sai suka juya suka ba sai da Fatima, falam yarji'u ilaiha hatta baya'u la Abi Bakar, wai sai suka ya zamanto cewa ba su ƙara dawo wajen sai da Fatima ba, sai da suka je suka yi mubaya'a ga ainihin Abubakar. Wannan ba tare da mun tsaya akan lafuzan wannan ruwaya ba, cewa sun yi bai'a me ya faru, ba iya haka ba ne ya faru, za mu kawo daki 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 daki. Wannan ruwaya ce ingantaccen isnadi gare ta, sannan kuma ainihin ta zo a cikin wasu littattafan da dama kamar Kanzul Ummal a juz'i na 5 shafi na 651, da Al-Isti'ab a juz'i na 1 shafi na 298 na Ibn Abdul Barr kenan, Al-Isti'ab da wannan lafazin. Ba iya nan ba, mu koma cikin littafin Tarihu Tabari, shahararren tarihi ne a Tabari wanda yake Imamul Mufassiri na Ahlus Sunna, a juz'i na 3 shafi na 202, a ƙarƙashin Dhikrul Akhbaril Waridata ko Dhikrul Akhbaril Waridati bil yawmi alladhi tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabari yake cewa ambatan labarai da abubuwan da suka faru ba a ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya wafati. Ita ma wannan ruwaya mazajenta ainihin ingantattu ne, ko da kuwa sun ainihin amintattu ne, ko da kuwa sun raunata ainihin Humaid, amma hadisin yana da shahidi a cikin littafin ainihin al-Musannaf da muka karanta. Sannan kuma akwai da yawa daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a da suka ainihin wathaka, wato suka ce ainihin shi wannan Humaid din amintacce ne shi ma. Don haka wannan ruwayan kamar irin su Yahya bin Mu'in da ainihin Yahya dan Ma'in da kuma Ahmad bin Hanbal. Da haka wannan ita ma ruwaya za ta zama to ruwaya ce mu'tabara. To a cikin wannan ruwaya din ya zo cewa yake cewa haddathana ibn Humayd, yake cewa haddathana Jarir an Mughirata an Ziyad ibn Kulayb qala, daga Ziyad dan Kulayb yake cewa qala ata Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab ya zo manzila alihin, gidan Ali dan Abi Talib a wannan rana, wa fihi Talhatu wa Zubair, a cikin wannan gidan akwai Talha da Zubair, wa rijalun min al-muhajirina faqal, da kuma wasu mazaje daga cikin wato muhajiruna, wato waɗanda suke muhajirai suka hijira daga Makka daga sahabbai. Faqal, sai Umar ya ce da su, wallah, na rantse da Allah, wallahi la ahriqanna alaikum, wallahi zan sa wannan gidan da kuke ciki wuta. Gidan Sayyida Fatima, gidan nan da muka ce manzo Allah yana nema izini in zai shigo ci, shi ake cewa za a sa wuta. Aw la takhrujanna ila al-bai'a, ko kuma ku fito ku yi mubaya'a. Fa kharaja alaihi Zubair musallatan bisayf, sai Zubair dan Awwam ya fito Ya zamanto cewa da ya fito ya zara takobinsa ya tar Umar. Fa'athara, wato wai sai ya faɗi, fasaqada sayf, ya tuntube ya faɗi, fasaqada sayf min yadihi, sai takobin ya faɗi daga hannun Zubair, fa wathabu alai, suka yi tsalle suka danke shi, fa akhadhu, sai suka tafi da shi. Ta wannan ruwaya akwai wata ingantacciya take bayanin ba wai tuntube ya faɗi ba, faɗa ake da shi sosai a gurin. Sai yake cewa fa wathabu alaihi fa akhadhu, wato suka danne shi, suka danke shi, suka tafi da shi ya je ya mubaya. Mubaya'a da aka ce ijma'i ne, wasu suka ce nassi ce, wasu suka ce shura ce. Ina shura? Da shura, inda shura aka naɗa khalifa, za a zo a ringa cewa su fito ko a sa musu wuta, ko a yi abu kaza, ko a yi abu kaza, ba za a faɗa haka ba. Mu tsallaka cikin littafin Ansabul Ashraf na Albalaziri a juz'i na 1 shafi na 252. Waɗannan da Ahlus sunna wal jama'a, ba ɗan shi'a ko ɗaya. Shi ma nan rijal na wannan hadisan ingantaccen, wato thuqat, amintattu ne. Yake cewa Almadaini an Maslamata bin Muharib an Sulaiman ibn Taymi, ko an Sulaiman Taymi an Ibn Aun, daga Ibn Aun yake cewa anna Aba Bakr, cewa Abu Bakr arsala ila Aliyin, ya aika zuwa ga Ali, yuridul bai'a, ya zo ya masa mubaya, saboda Imam Ali alayhi salam ya ki yarda da ya mubaya, saboda yana gani ba ma yana ganin ba shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce abu a bayansa shine imami, shine khalifa. Falam yubaya, sai Imam Ali alayhi salam ya ce ni ba zan yi mubaya ba. Fa ja Umar, sai Umar ya zo wa ma'ahu qabsun, a tare da shi da akwai wuta, ya kasto wuta ya to da ita. Fatalaqathu Fatimatu ala albabi, sai Fatima salamullahi alaiha ta tarbe shi, ta zo ta yi magana da shi, ya zo za su kona gidanta. Faqalat Fatima, sai Fatima ta ce yabna al-Khattab, ya kai dan Khattab, aturaka muharriqan alayya babi, shin ka zo ka samu wuta ne Umar, gidana za ka sa wuta ni Fatima? Qala na'am, yace eh, wuta zan sa. Wa zalika aqwa fi ma jaa bihi abuki, wato ai haka in sa a gidanki wuta shi yafi ƙarfi da tsanani fiye da abin da a cikin abin da mahaifinki ya zo da shi. Wannan magana ce mai girma, ko wannan hadisi ko wannan ruwaya mazajenta duk ingantattu ne, babu wanda zai musu hakan. Madugun Wahabiyawa da Salafiyawa da 'yan ƙungiya Ibn Taymiyyah me yake faɗa lokacin da yake raddi ga Ibn al-Mutahhar al-Hilli rahmatullahi alayhi? Yake cewa a cikin littafin Minhajus Sunna Minhajul Biɗa al-Umawiyya a juz'i na 8 shafi na 291, Ibn Taymiyyah al-Harrani yana cewa lokacin da yake bawa Abubakar kariya da kuma ƙoƙarin ƙaryata abin da ya faru, sai Ibn Taymiyyah yake cewa wa ghayatu ma yuqal, maƙurar abin da ku 'yan Shi'a za ku iya faɗa, innahu kabasal baita, cewa Abubakar lokacin da ya tura Umar ya kabasal baita. Ma'anar kabasa a Larabci shine hajama da fuja'a da ƙarfi, wato Abubakar ya kai hari gidan Saida Fadima liyanzura hal fi shay'un min malillah, ba dan komai kai wa Saida Fadima hari ba sai dan ya gani a cikin wai gidanta ko akwai wani abu da ya ragu na daga dukiyar Allah da aka ɓoye, allazi yuqassimuhu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake raba shi, wa an yudiyahu, ko wanda yake rabawa ga ma'abota shi, wa an yudiyahu li mustahiqi, dan Abubakar ya bawa waɗanda suka cancanta wannan dukiyar da suke gidan Saida Fadima, ba dan komai kai mata hari ba. Thumma ra'a, sai Abubakar ya ga law tarakahu, da ya bashi, lahum, gare su, lajaza, ya halatta, fa innahu, domin cewa al'amarin da sha'anin ya juzu, ya halatta an yu'diyahum min malil fai, ya ba su wani abu daga cikin wato ainihin malul fai, wato abubuwan da aka samu na ganima, musamman ba tare da yaƙi ba, suna da haƙƙi. Allah ya ce su ma akwai haƙƙinsu. To Ibn Taymiyyah yana cewa wai makwara abin da ku 'yan Shi'a za ku iya faɗa cewa an kai wa Saida Fadima hari, to an kai mata, in an kai mata zuwa za a duba a ga ko akwai dukiya Allah a gidanta, a ɗiba a raba mabukata waɗanda suke da haƙƙi a ciki, kamar ita ba ta da haƙƙi. Haka madugun Wahabiyawa da Salafiyawa Ibn Taymiyyah ya faɗa, in an kai harin sai me dukiya Allah ce ake so a gani a kwasa a je a kai.
Subhanallah, Sayyida Fadima ake magana a kanta. Daga jerin ko cikin malaman ahli sunna wal jama'a waɗanda suka hakaitar da irin wannan dambarwa da ta faru a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da irin halin da Sayyida Fadima salamullahi alaiha ta shiga, da ƙoƙarin wato ƙona gidanta da aka yi a iyama a wajen ahlus sunna wal jama'a ba su isa su musa cewa an yi ƙoƙarin ƙona wannan gida na Sayyida Fadima ba, da kuma yadda aka kawo hari wannan gida, da yadda Sayyida Fadima ta nemi gadonta aka hana ta, da yadda ya zamanto cewa wato mijinta ya ƙi mubaya'a, aka zo ana ainihin tahdidin su, ana yi musu barazanar za a ƙona wannan gida. Akwai littafin Al-Mukhtasaru fi Akhbaril Bashar na Abul Fida, juz'i na 1 shafi na 107. A cikin wannan littafi yake cewa a wannan shafi na 107 a juz'i na 1 yake cewa wa kadhalika, hakanan takhallafa an bai'ati Abi Bakrin Abu Sufyan min Bani Umayya. Daga cikin waɗanda suka ƙiwa Abubakar mubaya'a da caffa akwai Abu Sufyan daga cikin Banu Umayya. Thumma yake cewa sannan inna Aba Bakrin, Abubakar ba'atha Umar ibn al-Khattab, ya aika Umar dan Khattab ila Ali, zuwa ga gidan Imam Ali alayhi salam, wa man ma'a, da kuma wanda suke tare da Imam Ali. Wato ya aika zuwa ga jabha wadda take mu'arida, gidan waɗanda suke juyin juyi hali da kuma waɗanda suka ƙiyarda su yi masa mubaya'a. To ya aika musu li yukhrijahum min baiti Fadimata radiyallahu anha, wai ya fito da su daga gidan Nana Fadima, ya fito da su da ƙarfi kenan, ba wai su zo ba, ya fito da su da ƙarfi. Wa qal, har Abubakar ya faɗa Umar ya ce in abau alaika faqatilhum, in har suka ƙiyarda to ka yaƙe su, ka sa ƙarfi ka yaƙe su. An ce mana bai'a da ijma'i aka yi da shura. In ijma'i ne, suwaye suka yi ijma'in? Ga yan ijma'in a gida sun rufe gida, ana cewa aje a zo da su ta ƙarfi. Haka ake ijma'i da ƙarfi? In shura ce haka ake shura, ai shawara a tattauna, shawara da takobi ake yi dama, ba mu sani ba. Fa aqbala Umaru bi shay'in min narin ala an yadrima ad-dar, sai Umar ya to da wani wato wuta a hannunsa, ala an yadrima ad-dar, saboda in ya zo, tunda an ce mai an bashi command cewa an ka zo ka sa ka yaƙe su, saboda in ya zo ya sa wuta a gidan. Falaqiyatu Fadimatu radiyallahu anha wa qalat, sai Fadimatu ta tarbi Umar ta ce da shi, ila aina ya ibn al-Khattab, ina kuma zaka? Aji'ta litahriqa darana, shin yanzu Umar ka zo ka sawa gidanmu wuta, wannan gidan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gidan da Allah yake cewa a ambace shi a ciki, gidan annabawa, gidana ni Fadima tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da babu kamata a gaskiyar zance, gidana za a sa wuta? Qala na'am, Umar ya ce mata eh. To sai me? Aw tadkhulu fi ma dakhala fihi al-umma, ko aw tadkhulu fi ma dakhala fihi al-ummatu, ko kuma ku zo ku shiga abin da al'umma sauran mutane suka zo suka yi mubaya'a, kuma ku zo Fadima da ke da mijinki da kowa ku zo ku yi mubaya'a. Fa kharaja Aliyun, sai Ali ya zo, hatta ata Aba Bakrin fa baya'a, sai Imam Ali alayhi salam ya fito ya ce a to barin je, ya je wajen Abubakar ya mubaya'a. Ƙarya ne, ba iya abin da ya faru ba kenan, ba zai yi ba a ce cikin sauƙi haka. Za mu ci gaba da kawowa daga cikin littattafansu da kansu duk za su faɗi a akai. A baya ma mun yi ishara a baya cewa wasu sun fara zuwa an fara faɗa da su, ana danne su, ana ɗaukar su ta ƙarfi kamar irin su Zubair. Wa hadha yake cewa a ƙarshen shi kenan yake cewa fa baya a sai Imam Ali alaihi salam ya mubaya'a. To shi ma wannan hadisin ko wannan ruwaya ingantaccen isnadi ne wanda ya zo a cikin littafin Kitabus Sunna na Ash-Shaybani a ƙarƙashin unwan Bai'atu Abubakar ko Bai'atu Abi Bakr. Al-Aqdul Farid shi ma ɗaya daga cikin manyan littattafai ne na Ahlus Sunna wal Jama'a. A juz'i na 2 da yake bayanin Saqifatu Bani Sa'ida, wannan rumfar da aka je aka zauna aka naɗa khalifa na farko, a shafi na 73 Ibn Abd Rabbihi al-Andalusi yake cewa allazina takhallafu an bai'ati Abi Bakar, zai kawo maka sunan waɗanda suka ƙi wa Abubakar mubaya'a. Abu Sufyan, na farko akwai Abu Sufyan, wal Abbas da Abbasu, wa Zubair da Zubair, Zubair bin al-Awwam, ɗazana ce da Zubair, wa Sa'adu ibn Ubada da Sa'adu dan Ubada. Fa amma Ali wal Abbas wa Zubair, da Ali da Abbas daga Banu Hashim da Zubair. Shi Zubair dama mahaifiyarsa guggun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ce. Fa qa'adu fi baiti Fatimata, sai suka je gidan Sayyida Fatima suka zauna. Hatta ba'atha ilaihim Abu Bakr, har Abubakar ya tura musu, ya aika musu Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab, li yukhrijahum min baiti Fatima, dan ya fito da su daga cikin wannan gidan, ya fito da su ta ƙarfi. Wa qala lah, sai ya ce da shi Abubakar kenan, ya ce da Umar, in abau faqatiluhum, in suka ƙi ka yaƙe su. Fa aqbala bi qabasin min narin ala an yudhrima alaihim ad-dar, sai Abubakar ko Umar ya taho da wuta a hannunsa saboda in ya je ya sawa gidan wuta a kansu. Falaqiyatu Fatima, sai Fatima ta haɗu da shi, take ce masa ajita lituhriqa darana? Qala na'am, aw tadkhulu fi ma dakhalat fi al-ummati. Ruwayar da ta gabata irin ta ainihin wadda ta zo a cikin littafin al-Mukhtasar fi akhbar al-bashar na Abul Fida. Haka idan muka koma cikin littafin Subulul Huda war Rashad sira a shafi na 12 ko mujalladi na 12 shafi na 317 ya kawo yake cewa rawa Musa ibn Uqba bi isnadin jayyid, yake cewa Musa dan Uqba ya kawo ruwaya da isnadi wanda yake mai kyau ne, jayyidi, babu laifi akan wannan isnadin. An Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, daga Ibrahim dan Abdurrahman dan Auf, anna rijalan min al-muhajirin, cewa wasu mazaje daga muhajirun wanda suka hijira tare da manzo Allah suka zo Madina. Ghadibu fi bai'ati Abi Bakr, sun yi fushi bai'at da aka yi Abubakar, ba su yadda da ita ba. Minhum Aliyun, ha cikin su akwai Ali wa Zubair da kuma Zubairu. Fadakhala baita Fatimata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ma'ahum as-silah, sai suka tafi gidan Sayyida Fatima, a tare da su akwai makamai, saboda akwai ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren wanda ba su yarda da wannan bai'a ta gwamnati ba. Imam Ali alayhi salam suna ganin shine ya cancanta. Ala ra'asihim as-Sayyida Fatima tana bayan mijinta al-Imam Ali alayhi salam, saboda manzo Allah ya faɗa ya ce wanda na kasance maulansa shugabansa, Ali ma shugabansa ne a bayana. Kowa ya yi masa mubaya'a a ranar Ghadir, kwana 75 kawai tsakanin waccan magana da wannan, gashi an fara ɗaukan makamai, ana za a ƙona gidan Ali in bai zo ya yi mubaya'a ba. فجاءهما عمر بن الخطاب في عصابة من المهاجرين والأنصار، sai Umar bin Khattab ya zo wajen su, a tare da shi akwai wani gungu na muhajirai shi ma da ansaru da suke tare da shi, wato yaransa da wanda suke mubaya'a. Fihim, a cikin su ma akwai Asyad ibn Hudayr wa Salamat ibn Salamat ibn Waqsin al-Ashhaliyan wa Thabit ibn Qais wa Thabit ibn Qais Shammas al-Khazraji. Fakallamuhuma, sai suka yi magana da Zubair da Imam Ali alayhi salam, hatta akhadha ahdum sayf Zubair, har ɗayan su ya karɓi takobin Zubair, fadaraba bi hajara, ya karya takobin, hatta kasarau, ya karya takobin Zubair da dutse. Zubair da yake jarumi, tare da Zubair waye Zubair matsayin dangane da Zubair, amma Zubair jarumi ne a Larabawa. To cikin sauƙi za ka karɓi takobin Zubair in ba a yi faɗa ba, dole akwai abin da ya faru, amma ba sa faɗa, sai dai su yi ishara. Za mu ci gaba da kawo. Shi Ibn Abul Hadid al-Mu'tazili wanda ya sharhin Nahjul Balagha a juz'i na 2 shafi na 50 ya ƙara yake cewa fasahat Fatimatu, sai Fatima az-Zahra alaiha salam ta ƙwalla ƙara, wa nashadathumullah, ta haɗa su da Allah, ta kira Allah, fa akhadhu sayfai Ali, sai suka ɗauki takobin Ali wa Zubair da takobin Zubair, fa darabu bihim aljidara, suka buga takobin suka lallauya su da takobin Ali da takobin Zubair, hatta kasaruhu ma har suka karya su.
To Imam Ali yadda yake jarumi, za ka ɗau takobinsa cikin sauƙi ka karya? Dole an fafata. Za mu kawo tafasil na abin da ya faru. A cikin Tarihul Yaqubi, juz'i na 2, shafi na 126, shi ma malamin su ne, ma malamin Shi'a ba. Ya kawo yake cewa wa balagha, yake cewa Ababakrin wa Umara, labari ya isa wa Abubakar da Umar, anna jama'atan minal muhajirin, cewa wasu mutane daga muhajiruna, mutanen ainihin Makka da suka zo Madina, wal ansar, da ma wasu mutanen Madina, qad istama'u ma Ali ibn Abi Talib, sun je sun haɗu tare da Ali dan Abi Talib, sun ce shi za su bi, fi manzili Fatima binti Rasulullah, a gidan Sayyida Fatima yar manzon Allah. Fa atau fi jama'atin, sai suka zo a cikin wasu mutane, hatta hajamu dara. Suna zuwa farwa gidan na Fatima suka yi. A can ba su faɗa ba, amma shi Yaqubi ya kawo. Ana zuwa aka farwa gidan na Fatima, gidan da manzo Allah yake girmama wannan. Allah ya ce ambace shi a ciki, gidan na Fatima yar manzo Allah, tsokar manzo Allah. Suna zuwa fa hajamu, aka sa rubdugu a gidan. Dama kuma dama an to da wuta. Wa kharaja Ali wa ma'ahu sayf, ai ku Ali yana jin haka ya zara takobi ya fito. Falaqiyahu Umar, sai Umar ya tarba Ali. Fasara'ahu Umar, fasara'ahu, wato suka yi kokawa, suka yi kokawa. Imam Ali ya buga Umar ma da ƙasa. Wa kasara saifa, ya karya takobinsa. Wa dakhalu dara, sai suka shiga ainihin cikin wannan gida. Fa kharajat Fatimatu fa qala, sai Fatima ta fito ta ce wallah, na rantse da Allah, na Fatima ta gaya musu ta ce la takhrujanna aw la akshifanna sha'ri wala ajjanna wala u'ajjanna Allah ko la u'ajjanna ila Allah. Ana Fatima saboda abin da ya faru an farwa gidanta da wuta, ta ce ko ku fita daga gidana ko kuma zan ƙwaya kaina in sa rigar manzon Allah a sama in yi addu'a. In ta yi wannan abin hallaka su za a yi gaba ɗaya. Walau ajanna ila Allah, kuma zan ƙwalla ƙara in kira Ubangiji na Allah. Fa kharaju, ai ko sai suka fita. Wa kharaja man kana fi dari, da duk waɗanda suke gidan da suka fita. Wa aqama alqawmu ayyaman, sai waɗannan mutane suka zauna wasu kwanaki. Idan mutum ya koma cikin Zakhair al-Uqba zai ya kawo matsalan ainihin sunayen sai ƴaƴan Sayyida Fatima. Akwai Muhsin, wanda shi ma yake cewa fa halaka Muhsin saghiran wa Ummu Kulthum wa Zainab wa lam yatazawwaj alaiha hatta matat. Shi ma wannan Muhsin, Muhassin ɗan Sayyida Fatima, a wannan waƙi'an ne ya ainihin halakan da ya ce ya mutu ya shahada, aka zubar da cikinsa. Ba iya su ba, har Abubakar, khalifa na farko, Abubakar da kansa ya faɗa, ya yi ishara akan wannan abin. A ƙarshen rayuwarsa yana nadama abin da ya a gidan Sayyida Fadima, abin da ya aka gidan Sayyida Fadima, da bakinsa ya faɗa a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, ba 'yan Shi'a ba ne suka faɗa. In mutum yana so ya ga haka ya koma littafin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid na Al-Haythami a juz'i na 2 shafi na 353, da Tarihu Tabari juz'i na 2 shafi na 619. Sannan ya koma cikin littattafai da yawa ga sunan, ba sai mun kasu ba. Waɗannan biyun mutum ya koma zai ga ya ce an Abdurrahman ibn Auf, daga Abdurrahman dan Auf a cikin Majma'uz Zawaid na Haythami yake cewa qala Abdurrahman dan Auf yake cewa dakhaltu ala Abi Bakr, na shiga wajen Abubakar, a'uduhu fi maradihi, zan duba shi a cikin rashin lafiyar da yayi a ƙarshe rayuwarsa. Thumma qala, wato ya koro magana, ya koro magana, yana ba da labarin da ya je duba Abubakar abin da ya faru, sai har inda yake cewa sai Abubakar ya ce da ni amma inni la asa ala shay'in illa ala thalath. Abubakar yake cewa wallahi bana bakin ciki a rayuwata, bana nadama sai abubuwa uku da na aikata, fa'altuhunna, da na aikata su ina bakin ciki da nadama har yanzu nan da zan mutu ne Abubakar. Wadattu anni lam af'alhunna, abubuwa uku ne ina na so a ce ban aikata su ba a rayuwata, in ji Abubakar. Yana zai cika. Wa thalath, da kuma wasu abubuwa uku, lam af'aluhunna, da ban aikata su ba, wadattu anni fa'altuhunna, na so a ce na aikata su. Wa thalath, da ma wasu abubuwa uku, wadattu anni sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anhunna, su kuma so ne a ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da su. Fa amma thalath allati wadattu anni lam af'aluhunna, amma ukun da nace na so a ce ban aikata su ba ni Abubakar, ina nadama aikata su, ina bakin ciki.
Gashi yanzu zan koma ga Allah. Fa wadattu anni, naso a ce lam akshif, lam akun kashaftu baita Fadimata wa taraktuhu wa in aghlaqa ughliqa ala al-harbi. Naso a ce wato ban kai, wato ban kwaye gidan Sayyida Fadima, ban tura an yi wannan hari ba, an je an ce sai mijinta ya fito ta dole sun yi mubaya'a. Abubakar yake cewa ina takaicin wannan abin da na yi. Ko da ku su a lokacin suka rufe ƙofa ba sa buƙatar su yaƙe ni, kawai dai ba za su yi min mubaya'a ba, amma ni kuma na matsa. Ɗabari ya kawo wannan a cikin tarihinsa juz'i na 2 shafi na 119, ya koro kissa cikakkiya. Shi ma za a ga inda Abubakar yake cewa a wadattu anni taraktuhunna, na so a ce ban aikata su ba, wadattu anni lam akshif baita Fadima an shay'in wa in kanu ghalaqu ala al-harbi. Na so a ce ban yi wannan ba, ko da ku sun rufe shi ba, so su yaƙe ni ba. Shi ma wannan isnadi ne ingantacce, kawai ne ta ayan shi'a ne suka kawo wannan a cikin littattafan ku tarihu Dabari da isnadi ingantacce, in mutum ya koma zai gani. Wannan idan mutum ya tattara su, ya tattara duk abin da muka kawo, waɗannan abubuwan da muka koro, ban fara ma magana cewa ai an kawo ga abin da ya faru da Sayyida Fadima, an dake ta ko an zubar da cikin ta ko an karya kashin awazarta ko duk ba wannan magana mu ajiye ta ma gefe. Yanzu ina magana akan asalin mazlumiya, abubuwan da aka yi wa Sayyida Fadima salamullahi alaiha. Ban kawo wannan magana ba kwata-kwata. Ana magana abubuwan da suka faru, in muka tattara su za mu ga cewa menene tun daga farko mun san menene matsayin Sayyida Fadima salamullahi alaiha. Mun ga ta nemi gadonta an hana ta. Wasu daga cikin shedanu da ake kiransu malamai suna cewa ai ta fita daga hankalinta, bata ma san abin da take aikatawa, Allah ya gafarta mata ya yafe mata. To an hana ta gadonta, an ce mahaifinta ya ce ba a gadon annabawa, ta yi fushi, an je gidanta an far mata, an farwa mijinta da mutane a ciki, an tafi da wuta ana za a ƙona gidanta. Za mu ga menene cewa muka tattara waɗannan abubuwan da dambarwar da suka faru da Sayyida Fadima salamullahi alaiha, za mu samu cewa Sayyida Fadima ta fuskanci wato ainihin mazlumiya, abubuwa na zalunci da riƙe mata haƙoƙinta har ta yi fushi da khalifa na farko da na biyu. Kuma ya tabbata hadisi cewa duk wanda ya cutar da Sayyida Fadima ko ya fusata ta ko ya zalunce ta ko ya mata wani abu, manzan Allah yayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa, wanda yayi wa manzan Allah kuma Allah yayi wa. Wanda ko ya cutar da Allah, Allah me yake faɗa a kansa? Yake ce a cikin suratul Ahzab aya ta 57, Allah subhanahu wataala yana faɗa yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Haƙiƙa innal ladhina, lalle waɗanda yu'dhuna Allah suke cutar da Allah wa rasulahu da manzan Allah, la'anahumullahu fid dunya, Allah madaukakin sarki ya la'ance su tun a gidan duniya, wal akhirah da kuma a gidan lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, Allah ya tanada musu azaba mai wulakanci. Wannan shine sakamakon duk wanda yawa ainihin Sayyida Fatima salamullahi alaiha haka. Duk wanda yawa Sayyida Fatima haka lazumin haka, duk wanda Sayyida Fatima ta yi fushi da shi, fushin nan da Sayyida Fatima ta yi yana lazumta cewa ba shi da haƙƙi a shari'a ya zamanto cewa an ba shi wilaya, an naɗa shi a zaman shugaba a matsayin khalifa da abin da ya kama da haka, ba shi da wannan haƙƙin. Tana kore mashru'iyya ta yi wa waɗanda suka zalunce ta ko suka hana ta haƙƙinta ta yi fushi da su, haramun ne a musu bai'a. Allah ya hana, ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ku waɗanda kuka imani kada ku jibinci al'amarin mutanen da Allah ya fushi da su. Wanda Allah Sayyida Fatima ta fushi da shi, manzo Allah ya fushi da shi, Allah ya fushi da shi, to Allah ya ce irin waɗannan mutanen kar ku jibinci al'amarin su, ku zaɓe su, ku so su. Qad ya'isu min al-akhirati, domin ku lallai za su yi wato yanke ƙauna daga lahira, kamar ya isal kuffaru min ashabil qubur, kamar yadda kafirai waɗanda suke ma'abota kaburbura suke yi yanke ƙauna. Halaka ne Sayyida Fatima ta yi fushi da kai. To wannan shine halin da ta samu kanta. Ba matsala bace ta cin mutunci wani ko a ainihin zagi ko a'a, abu ne tabbatacce a littattafan ku ya ahlas sunna wal jama'a. Gashi nan malaman ku sun rawaito ingantattu, ba ma kama magana mai rauni ko wani ya ce kaza da kaza.
Ban zo tafasil ɗin abin da ya faru, asalin abin da ya faru gashi a cikin littattafan ku, ga abubuwan da suka faru da dambarwar da aka kamar ba sai da Fadima ba da babu kamarta a cikin matan ainihin al'umma manzo Allah ko matan duniya ma gaba ɗaya, kamar yadda Alusi ya faɗa, matan farko da ƙarshe duk ba su kai sai da Fadima ba. Ita ce ake wannan. Ta yiwu anan wani ya zo ya ce min, a to ai littattafan Ahlus sunna duk da ka kawo ba su kawo tafasil ko abin da kuke faɗa yan Shi'a kuna cewa an yi duka, an karya haƙarƙari, an yi sa wuta, an yi kaza. A ɗauka ma duk ba a yi hakan ba. Na farko ma ta farko taya ma za a yi waɗannan mutane su rawaito irin waɗannan ruwayoyin su ce ga tafasil daƙiƙ yadda aka yi daga kaza daga kaza, kana gani suna caccanza lafaza, suna rasa sakayawa, ba zai yiwu su sarraha ba, saboda in suka faɗa haƙiƙanin abin da aka yi Fadima bi dukka suka faifaye komai, wallahi addinin su ya rushe. Sai da Fadima a yi mata wannan kuma ba za su iya sarraha su faɗa ba. Ko da ku na'am a cikin su ɗin akwai wanda sun sarraha a cikin ahli sunna malaman su, akwai wanda sun sarraha malaman hadisi, amma sai aka raunata su, aka jefe su da shi'anci aka yi, kuma ba 'yan Shi'a bane saboda sun rawaito irin wannan. A mutanen da kawai ka fifita Usman Ali akan Usman kawai ba shi'anci ka fifita shi, ka zama ɗan Shi'a, a da'afa ka, a ƙi karɓa hadisin ka. Ha Nisa'i kawai cewa ba zai aka ce rawaito ka rubuta littafi Khasa'is ka faɗi falalolin Ali, aka ce wani sa'i me yasa ba za ka faɗi falalolin Mu'awiya ba? Yace shi bai san komai daga falalan Mu'awiya in banda Allah addu'a muguwar addu'a da manzo Allah ya Mu'awiya, la ashba Allahu batna. Ai kuwa sai da suka kashe shi akan wannan magana. Kawai wannan magana ya faɗa, ina ga ya rawaito an yi wa Sayyida Fatima waɗannan abubuwan, ina ga ya rawaito an yi wa Sayyida Fatima waɗannan abubuwan. Hakimun Nisaburi shi ma akan falala Ahlul aka danganta masa shi an ci wane ne da wane ne, shi ma ƙarshe kashe shi aka hana shi abubuwansa. To akwai wanda sun kawo wasu abubuwan da suka faru cewa an daki Sayyida Fatima ko an yi abubuwa a cikinsu, amma me aka yi musu? An daina ma lissafa su a cikin malamai, ba a karɓar maganarsu tare da amintattu ne. Yanzu misali mu ɗauki a cikin littafin Lisanul Mizan a juzu'i na 1 shafi na 111, Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo yake cewa yana magana kan Muhammad ibn Ahmad ibn Hammad al-Kufi al-Hafiz Hafiz, bayan ya kawo tarihinsa da yadda ya mutu, yana cewa kana mustaqimul amri, wato ya kasance mai daidaitaccen al'amari ne, namu ne mustaqimul amri, namu ne a mata dahrihi, gabaki ɗaya rayuwarsa da ya rayu. Thumma fi akhir ayyami, to amma matsala a ƙarshen rayuwarsa me mana? Kana aktharu ma yuqra'u alaihi al-mafalibu, yake cewa mafi yawancin abin da ake karanta masa a majalisin karatunsa shine mafalib, wato irin munanan abubuwan nan da suka faru a tarihi da ake kukkulle ake rarrafe su da aibobi da abubuwan da suka faru. Yake sa hadartuhu, na halarci wajen karatunsa, wa rajulun, tare da wani mutum, ya qara'u alaihi, yana karanta masa, anna Umara, cewa Umar rafasa Fatimata hatta asqatat bi muhassin, wato rafasa ya harbi sai da Fatima da keta ta yi barin ɗanta al-Muhassin. Irin waɗannan za su karɓi maganganunsu, ko da ba mu ba ma kar ma su yadda cewa an sa wuta ko an yi, kawai iya waɗannan da muka karanta, tunda ya tabbata a wajensu an hana ta gadonta, ta yi fushi, ga abin da fushinta yake lazumtawa, shi kaɗai wannan ya ishe ku. Banda matsala kai zuwa da wutan ma shi kanshi a tare sai da Fatima a ce za a ƙona gidanta, a ƙi karɓar maganarta, a faɗi maganganu irin wannan. Sai Ibn Taymiyyah me ba su faɗa ba, ga Uthaymin mun kawo abin da ya faɗa wa Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wannan kaɗai ya ishe ku. Balle kuma ya tabbata ingantaccen wato abubuwan da suka faru a cikin wasu tafasil ɗin, duk da shi ma akwai saɓani, za mu yi magana a nan gaba a kansa. To amma a wajen Shi'a an kawo abubuwan da suka faru, kuma mutum ya haɗa waɗannan ƙara'in ɗin da shawahid ɗin zai tashi wato sura wadiha, ya bayyana masa abubuwan haƙiƙanin abin da suka faru tun daga A har Z, tun daga alif hayya kamar yadda ake faɗa. Da haka ba kake tunanin za su faɗi tafasil bi dukka abubuwan da suka faru, wannan sai ka koma littattafan Shi'a, shi ma wannan wani bahasi ne mai zaman kansa, komai ya tabbata ko bai tabbata ba. Amma wannan asalin mazlumiyya ta tabbata ko bata tabbata ba, ba wanda ya isa ya masa abubuwan da aka yi wa Sayyida Fatima bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tare da manzo Allah yana akkadawa, yana faɗa cewa Fatima tsoka ta ce, ina haɗa ku da Allah ku kula min da waɗannan iyalan gidan nawa.
Ni bana neman komai, in ji manzan Allah. Allah ya ce ka faɗa musu bana neman komai wani lada illa mawaddata fil qurba, sai soyayya da ƙauna a kula min da waɗannan. Manzan Allah ya ce shine ladan annabcin da na zo muku da shi, abin da za ku yi min kenan, iyalan gidana ku kula min da su, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Amma haka aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan tafiyar su aka dinga kashe su, korar su, kai hari gidansu. Gashi sai da Fadima kwana 5 tsakanin binne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da fara waɗannan abubuwan. Gashi ma sun ce a ranar da aka binne manzon Allah aka yi ana kai hari gidan yarsa da ya ce a kulan masa da ita. Ta yi wani ma ya ƙara zuwa ya ce a to ai hakku yan shi'a, wasu malaman shi'a sun yi shakka ko sun yi magana akan tafasil na abubuwan da suka faru, sun yi shakka akan wannan hadisa. Za ce eh, ko da akwai su waɗanda suka tattauna akan wannan matsala ba su yarda da duk abin da aka rawaito ba. Wannan abu ne ɗabi'i jiddan, ba wani abu ba ne ba. Amma waɗannan malaman ba sa inkarin malaman shi'a, duk malaman nan sun haɗa kan cewa an zalunci Sayyida Fadima, an ƙwace mata haƙƙinta, an sa ta a wani hali har ta kai ga ta yi shahada. Na'am, wasu tafasil dan ba su yarda da su ba wani abu ba ne, bahasi ne na ruwaya da ainihin shawahid da su suka dogara da su da istiba'adat. Amma ba bahasi ba ne wanda yake da zai zama cewa ya kore asalin mazlumiyar Sayyida Fadima. Ba wanda ya inkarin wannan, ba wanda ya isa masa wannan, sawa'un dan shi'a ne ko ahli sunna ne, ba wanda ya isa masa asalin wannan maudu'in. Na dan yayi shakka cewa ni ban yarda da abu kaza ba, wannan abu kaza ko ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, waɗannan athar din za mu iya rattaba su, ko ya yarda da su ko bai yarda da su ba. Da haka su ma dan sun masa wani tafasil, wasu abubuwa da suka faru, baya nufin sun masa asalin mazlumiya. Ya ishe mu tabbatar da asalin abin da ya faru, kuma ya tabbata a littattafan ku. To dan wasu ba su yarda da shi ba, sai me? Ba zai daɗa ba, ba zai rage komai ba. Sannan in an lura ta in mutum duk ya je karanta tarihin waɗannan da suka je gidan Sayyida Fadima suka yi wannan, duk ya duba ƙara'in da shawahidu, ya kalli sirar rayuwarsu, to zai fahimci cewa zai tabbatar da cewa waɗannan abubuwan ba komai ba ne dan sun faru, ba komai ba ne dan sun aikata wannan ga Sayyida Fadima, ba komai ba ne dan sun aikata wannan. Ba dole ba ne sai ya tabbata ta hanyar isnadi. Mu ba ma bauta isnadi. Isnadi hanya ce daga cikin hanyoyin tabbatar da ingancin ruwaya, isnadi. Amma ba dole ba ne sai yin isnadi ya inganta. Shawahidu da qara'inu, balle isnadin ma alhamdulillah akwai ruwayan da sun tabbata, sun tabbata. Akwai kuma wasu na'am ko da ba su tabbata ba, aka yi mulahaza qara'in mutanen da suke tara manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna so su kashe shi a dawarsa daga Tabuka, so nawa ana kawo manzo Allah hari ana so a kashe shi. Abubuwa da yawa, wasu ma rikakkun yan daba ne tun a zamanin jahiliya. Ka kalli tarihin rayuwarsu da sira su, kai tahlilin ta, za ka samu cewa ba komai ba ne dan sun aikata wannan waɗannan mutanen. To ala ayi hal, sawa'un mutum ya yi shakka a cikin wasu tafasil na abin da suka faru a gidan Sayyida Fadima ko bai yi shakka ba, asalin mazlumiyan nan dai ba zai yi a kore ta ba. Abu ne wanda yake thabit, mutawatiri, mashuhuri, ma'arufi, qat'i, za mu iya jazmi a kansa. Asalin wannan abin babu wanda ya sai Musa shi, sawan an Ahlus sunna wal jama'a ne, ba mu'tazile ne, ba ash'ari ne, wane ne, ba wanda ya sai Musa shi, sai dai in mukabir. Abu ne wanda yake tabbatacce. Wannan a nan za mu dakata a wannan zama na yau, wanda insha Allah za mu ɗora mu fara ɗarhin wasu tambayoyi mai amsa su da wasu wanda suke kawa. Misali su ce to me yasa shi Imam Ali alaihi salam lokacin da aka zo gidansa aka kawo wannan hari, me yasa shi bai tashi ya ba sai da Fadima kariya yayi shiru ba? Shi ma za mu ba su amsa masu irin faɗan wannan. Ko me yasa san da shi Imam Ali alaihi salam bayan shekara 25 ya zo ya karɓi gwamnati, me yasa bai dawo da gonar Sayyida Fadima ba ko wannan Fadak ɗin? Za mu zo da wasu bahasoshi ma, me yasa aka hana Sayyida Fadima gadon ta, ita ma Sayyida Fadima me yasa ta nemi wannan gadon nata? To duk za mu zo insha Allahu mu ainihin mu bibiyi wannan tambayoyi mu ba da amsa a kansu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin.
Ya Zahra, ya Zahra,